Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 17. Muna cikin Sahihu Muslim, za mu shiga Sahihul Bukhari ma duka za mu bincika cikinsu. Shirin nan ƙwara 100 ne, alaramma.
Haka yake.
Kuma a shiri ƙwara 100n nan muka ce, tun da kuka ce su hadisan nan ƙazami da muke fiddowa, sai kuka ce wai fassara ayoyin Ƙur'ani suke. Muka ce to za mu kawo 100, kowanne ku ba mu ayar da ya fassara, mu kuma sai mun kawo muku ayar da ya ƙaryata.
Ƙwarai ku.
Hadisin yau da za mu kawo, zamani kaɗai ya ƙaryata hadisin kan ma mu kawo aya.
Gaskiya ne.
Hadisi ne wanda ya magana kan hoto. Sun ce hoto haramun ne. Aka ce duk laifin da ka yi duniya, zina, shan giya, caca, ƙarya, luwaɗi, duk wani laifin duniya, suka ce bai kai ɗaukar hoto laifi ba a hadisi. Ɗaukar hoto fa. Kuma kada ma wani ya ce maka wai hoto ne na sassaƙa ba wannan ba, saurara ka ji. Bari mu kawo malamin su ya fasara kahin mu shiga cikin hadisin mu ma. Bismillah.
Abubuwa nawa ne wanda gashi nan suke ba daidai ba ne. Suna su je su ta ɗaukar hoto da shugabannin ƙasa da 'yan siyasa, ba haramun ba ne? Ai haramun ne. Hoto haramun ne. Amma za ga suna ta ɗaukar hoto da 'yan majalisa ne da shugaban ƙasa ne da waye, ba ruwansu da manyan rigunansu. Wasu riguna ma suna jan ƙasa kiki. Amma wai haka kuma Ahlus sunna ne.
Shi kuma wannan ɗin fa a bidiyo yake magana. Kuma in kana neman hoton shi za ka samu ya ɗari shi ma.
Ƙwarai kuwa.
Yana na akan social media. Kuma shi ma bidiyo ya zanna ake mashi, an haska shi da kyamara. Kyamara shi ce, masallacin shi ne shi ya sawo ake haska shi ana mai bidiyo yana cewa haram ne hoto. Kai, Allah sauƙi ta tafiya da rubas kenan.
Ƙwarai kuwa.
Bari mu shiga hadisin, alramma. Sahihu Muslim, aljuzu sani, hadisi na 2109. Yace an Mu'awiyata, daga Mu'awiya, yace inna min ashaddi ahlin nari azaban yawmal qiyamati almusawwirun. Shine waɗanda za a fi yi ma azaba ranar tashin alkiyama, waɗanda sun fi kowa tsanani da za su samu azaba, sai aka ce almusawwiruna su ne masu ɗauka hoto. Hoto fa, baka sha giya ba, baka yi caca ba, baka yi zina ba. Ba mu Sahihul Bukhari mu ƙara ma wani hadisin, alaramma, mu shiga shi ma Sahihul Bukhari. A cikin a daga shi a cikin Sahihul Bukhari, almujalladur rabi, hadisi na 5951, yace anna Abdullahi bin Umar, yace radiyallahu anhu ma akhbarahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala innal ladzina yasna'una hazihi suwar, lalle waɗanda suke yin hotuna, yu'azzabuna yawmal qiyamati, za a riƙa musu azaba ranar tashin alƙiyama. Yuqalu lahum, ana ce musu, ahayu ma khalaqtum, waɗannan da kuka yi hoton su ku busa musu rai. Tun da har kuka yi hoto sai kun busa musu rai. Za a ci gaba da yi ma mai hoto ranar tashin alƙiyama azaba, ana cewa sai ya busa musu rai. Suka ce da wanda ya ɗauki hoton da wanda aka ɗauka hoto. Ƙara shiga Sahihul Bukhari, almujalladur rabi, hadisi na 5900 da abun nan 5960, aka ce daga Jibrilu, shi kuma abun da Jibrilu ya ce wai, bari mu kawo shi kawai alarma, ya ce inna la nadkhulu baitan fihi suratun wala kalbun. Wai mala'ika Jibrilu ya ce mu ba mu shiga gidan da yake da kare ko kuma gidan da ke da hoto. Wai Jibrilu ya ce ba mu shiga wannan gidan in dai gida da hoto ko kuma akwai kare. Kaga Ashabul Kahfi ba da karensu.
Ƙwarai kuwa.
Eh? To wannan rusa ayar Qur'ani ne. Qur'ani ya gaya mana tarihin Annabi Sulaiman mana. Je kan mana Suratu Saba aya ta 13, ya ce ya amaluna lahu ma yasha.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات.
Kaji Allah ce mana shi Annabi Sulaiman yana da aljanu, su aljanun nan ya amaluna lahu, suna masa duk abun da ma ya sha'u, abun da yake so, min mahariba wa tamasila. Me tamasil? Jam'i ne na timsal ala wazni tif'al, shine tamasil, hotuna. Hotuna malam, tamasil jam'i ne na timsal. Kasance maka zai yi ai shi timsal da tamasil wannan hoto ne na sassaƙa. Eh, shi yasa ai muka kunna masu malamin su ya fassara masu.
Gaskiya ne.
Duk binciken da zaka yi duniya, je ka yi ka ji ka ga me ake kira timsal. Timsal shine mufradi na mi na tamasil, shine ashay'ul musawwar Ala hay'ati shay'in akhar, wato duk abin da za a suranta yayi kama da wani abu, imma abun nan dabba ne, imma dan adam ne, imma mine ne, duk da za a yi hoton shi. Ci gaba ne yasa ga yanan har ake yin su da kyamara. Kuma zamani kaɗai na gaya ma ya karyata wannan abun fa.
Ƙwarai ku.
Saboda yanzu duk abin da za ka yi sai an riƙa ce ma kawo hotonka.
Dole ne.
Na farko mu ɗauka yanzu in za ka yi passport, za ka tsallaka wata ƙasa, za a ce kawo hotonka sannan a yi ma passport. To ce man kai ahlus sunna ne, ba za ka ba da hoton ba, mu ga in za a yi ma passport ɗin.
Bai yiwa.
Dokar ƙasa ta lizimta dole. Sannan kuɗi yanzu cikin aljihunka akwai hoto.
Ƙwarai ku.
Sai dai ka wasa kashe kuɗi kwata-kwata. Duk kuɗin Najeriya ba wanda bai da hoton mutum.
Gaskiya ne.
Sannan banki yanzu in za ka buɗe account, da ka je kai magana account sai a ce kawo hotonka. Ce baka ba da.
Bai yiwa.
Dole sai ka ba da hoto. Kaga wannan zamani ne ya kareta, saboda can sanda aka yi hadisin ba a san wannan zamanin zai zo ba.
Ƙwarai ku.
Sannan yanzu in zaka kai ɗanka makaranta, kana zuwa makaranta za a ce na hotunan shi. Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Sannan in za a ɗauke ka aiki, ka gama makarantai, za a ɗauke ka ma'aikata, sai a ce kawo hotunan ka. Dole ka ba da.
Ƙwarai ku.
Mota in zaka tuka, za ka yi driving license, sai a ce to driving license da za ka yi, kawo takardu a maka driving license, sai ka haɗo da hotunanka. Sannan duk wani ID card, national ID card ne na ɗan ƙasa, a'a ID card ne kowane iri na masana'anta da za ka yi, sai an nemi kawo hotonka. Sannan CFO yanzu in za ka yi takardar gidanka, sai an ce kawo hotunanka. Kai yau ɗin nan za ka buɗe kamfani, masana'anta, dole sai ka je CAC an tambaye ka, Corporate Affairs Commission. Corporate Affairs Commission a ce to kawo hotunan ka za a sa a jikin file ɗinka. Dole sai ka ba da, ce baka ba da.
Bai yiwa.
To shi wannan kaga kafin a ja aya ma kwata-kwata dama wato zamani kaɗai ya ƙaryata wannan labarin.
Ƙwarai ku.
Kuma duk mutumin ma da kaga ba a tambaye shi hoton shi, shi wofin duniya ne. Ya zama kwata-kwata ba a tambaya ka hoto, ya nuna maka baka zuwa banki, baka zuwa makaranta, baka da ID card, wani mugun kungurmin daji kake rayuwa in dai kaga ba a tambaya ka hoton ka kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Kuma ni ba abin da ke ɗaure man kai sai wanda za a kawo ma kyamara yana bayanin cewa shi hoton haram ne, kuma shi kyamara aka same. Kuma Albani na can ƙasar Albania, Bature, kaga a littattafan shiga nan ya rubuta cewa hoto haram ne, kuma ga hotunan shi nan kan intanet. Billahi allazi la ilaha illa ga hotunan shi nan kuma yana bayanin cewa hoto haram ne. To irin waɗannan abun ne ranar tashin alƙiyama Allah zai tsaye da mutum, kai da kace Allah ya haramta abu kuma bai haramta ba.
Gaskiya ne.
To Allah zai tambayi waɗannan mutane, ula'ika yu'raduna ala rabbihim.
أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين.
Wa yaqulu la shahada. ألا. Yu'raduna ala rabbihim, waɗannan su ne za a bijiro ga ubangijinsu. Allah mai girma ɗaukaka zai sa a tambaye su a ce ku ne kuka ce, wa yaqulul ashhadu haula allazina kazabu ala rabbihim, a ce waɗannan su ne waɗanda suka yi wa Allah ƙarya taron tashin alƙiyama. Al ashhadu su ne waɗanda suka zo taron alƙiyama, sai su ce haula allazina kazabu ala rabbihim, waɗannan su ne suka yi wa Allah ƙarya, Allah bai ce ba suka ce ya ce.
To.
Ala la'natullahi ala zalimin, in wa Allah ta tabbata akan azzalimina, azzalumai. Saboda haka alaramma, waɗanda suke cewa ai irin wannan hoton ba shi ake nufi ba, bari in sake maimaita muku, malaminku ya ƙaryata, in sake maimaitawa.
Gaskiya ne.
Abubuwa nawa ne wanda gashi nan suke ba daidai ba ne. Suna zuwa su ta ɗaukan hoto da shugabannin ƙasa da 'yan siyasa, ba haramun ba ne? Ai haramun ne, hoto haramun ne. Amma za ga suna ta ɗaukan hoto da 'yan majalisa ne da shugaban ƙasa ne da waye, ba ruwansu da manyan rigunansu. Wasu riguna ma suna jan ƙasa kiki. Amma wai haka kuma wai ahlus sunna ne.
Ka san ni na fassara shi suke ba fassara daidai ba, shi yasa nake ba malaman su su fassara masu. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Alaramma, mun kai ƙarshen wannan shiri na 17, na 17, ga fili Ga mai doki, kashi na
Alhaji. 18, 17. ga mai doki. 18, 17.
Kashi na 17.
17.
17 muke.
Ƙwarai ko.
Ka san a yanzu goman ta cikon 50 ce muke kaiwa. Ita wannan goman an ga da suwa aka yi ta.
Ƙwarai ko.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
To yanzu wannan goman da za mu shiga, sai mu ga su kuma suwa za su kawo hari. Kun san tsarin tafsirin yadda ya zama, kowace goma akwai karnukan da za su taso suna hafshi a cikinta. Haya haya in suka taso, mu mangari wannan, mu bugi wannan. Ka san goman harko da suturjin masallaci aka yi ta. Ko ba haka ba?
Haka yake.
Aka shigo wata goma, su ma suka taso. Lokacin wannan ya taso, shehin kwarkwata mai bakin sharri.
Ƙwarai ko.
Shehin kwarkwata mai bakin sharri, wanda shi da kaga bakin shi ma kawai yana buɗa ka san sharri zai.
Ƙwarai ko.
Shehin kwarkwata mai bakin sharri.
Ƙwarai ko.
To da su aka yi goma ta biyu. Ana nan, ana nan, aka yi ta tafiya, aka shigo wata goma. Wata goma kuma ta zama yan kai ƙara. Gyare uban yan ƙara. Ana nan, ana nan, aka shiga wata goma, ita kuma ta su maji daɗin uban daba.
Ƙwarai ko.
Ta tambaya 100.
Na tambaya 100.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
To shine goman nan ita kuma wato ta Ta shida.
Ta shida.
Goman ƙarshe. Ita kuma muna nan mu ga to suwa ne za a ƙare da ita.
Ƙwarai ko.
Suwaye za su shigo, suwa za a mangara a ciki, waye mai tsotsai.
Duka dai ba su wuce tsakiya.
Yawwa, ba su ƙwarai ku, kowanne in aka taho da shi kan a zo tsakiyar goma an mangare shi ya wuce.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Ye kuwa jama'an Najeriya.
Na'am.
Yau za mu ƙure ƙaryar 'yan izala.
Na'am.
Akwai maganar da Sardaunan Maula ya yi, maji daɗin uban daba. Ba Gombe yake ba?
Haka yake.
To ga wata maganar da ya za mu ƙure ƙarya su, daga yau kowa zai gane ƙarya suke yi.
Gaskiya ne.
Ga magana.
'Yan siyasa duka sun rude, duka sun rikici. Kun san me ya ruda su, mai rikita su? Najeriya ta canja. Yanzu Ahlus Sunna ku ne kuka cika ƙasar, kuma idan zaɓe ya zo ba ku sauraron kowa sai malaman sunna. Wannan ya dami 'yan siyasa. Sun yi surutun banza, don me maluma ke sa baki akan siyasa? Me hada malamai da siyasa?
Alhamdulillahi, ba ya yi wannan magana yanzu ba? Ya ce su ahli sunnan nan su suka cika ƙasai, kuma ya zama dukkan mutanen ƙasar Najeriya yanzu wai in za a yi zaɓe ahli sunna suke saurare su ji, ba su jin magana kowa sai su. To yanzu a garin ka kai ɗin jihar ka, ga mai ƙarya sunna ɗan uwanka ya fito takara.
Ƙwarai ku.
Tunda wannan magana haka ne, ka aje matakin Najeriya, ka yi ma mutanen ku a zaɓe shi ya zama gwamna mu gani. Ba kun ce ku kuka cika ƙasar nan ba?
Ƙwarai ku.
Sannan kuma magana ku kaɗai ake ji. To yanzu a garin ka da jihar ka ga mai ƙarya suna ɗan uwanku kuma kuna ji da shi. Duk cikin masu ƙarya sunan baku da mai kafasitin shi.
Ƙwarai ku. Gaskiya ne.
To yanzu ga ya fito, to ku yi masu magana mana, ku tsaye da shi ya zama gwamnan ƙarya suna mu gani. In dai abin da ka faɗi gaskiya ne, ba ƙarya kuke ba. Ka san sun cika abu ne da farfaganda. Idan da za a samu mutane 100 a gari, a samu masu ƙarya suna biyar, to iya biyar ɗin nan sun isa fitina.
Ƙwarai ku.
Billahi la ilaha illa duk sai sun yi faɗa da kowa, sai sun kafirta kowa, sai sun tada hargitsi, kowa sai ya san akwai su, sai sun ta jan kowa fitina.
Tabbas. Kaga kamar su kaɗai ne.
Hirar da aka yi a dandali, to ita za su je su yi wa'azi kanta a masallacinsu.
Ƙwarai ko.
Saboda fitina kawai, duk wani abu da ka sani za su taron sunan da kuke za su ce kafirci ne. Duk wani abu da kun ga kun yi shi da yamma, to da isha shi za su yi magana a masallaci su, dole sai sun ishe ku. To yanzu shine muke so mu kare kare ku, tunda yanzu ga bayani kayi, ka ce idan zaɓe ya zo duka ahlu suna yanzu su ne a ƙasar nan, wai sun cika ƙasa kuma ba su sauraren kowa sai magana ku. To yanzu ga mai ƙarya suna ɗan uwanku a jihar ku, don Allah ku yi magana a tsaye da shi mu gani. So suke su mai da Gombe jihar ƙaryar sunna. Ka san dai ana rantsar da wannan, to shi Sardaunan Maula can zai tare ma da iyalin shi Government House.
Lalle kam.
Shi kuma aunaka aunaka ƴaƴan nan 37 da aka ce can za su tare, kuma ba ɗan jiha ba ne. Ina fata an gane. Kaga maimakon maula sai dai ana ba da gidan na ƙasa kawai a ajiye shi kan tebur a raba, yadda kaza ana kasa nama gidan ƙauye.
Dole ne.
Haka za a kasa kawai a ce to kai mai ƙarya suna ga wannan, wannan kuma ku kai ma uban daba. In shi ma bai koma can da iyalin shi ba. Billahi la ilaha illallah. To yanzu kwalelen kare da an kura.
Dole.
Muna tabbatar maku abin da siyasa take buƙata, mutum mai adalci wanda shi na kowa ne, ya kyautata ma 'yan izala, ya kyautata ma 'yan ɗariƙa, ya kyautata ma 'yan shi'a, ya kyautata ma kirista, duk wani ɗan ƙasa a fita haƙƙin shi a kyautata mashi, shi ake buƙata a siyasa. Saboda haka duk wata jiha da kuka sake kuka hiddo mai ƙarya suna, wallahi mun kwarfe shi.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maku.
Duk inda mai ƙarya suna fito, ku gaya mana kawai, ku ce jiha kaza akwai mai ƙarya suna yana ya fito. Za in Allah da za mu ci gaba da bayani, mu wayar da kan jama'a, kwarfe shi.
Ai su uku ne.
Eh, wannan kalmar dandana zaka ji ana cewa an kwarfe malam. Za ku yi ta ganin ta a social media. In dai za su riƙa hidda malaman ƙarya suna, to za ku yi ta ganin an rubuta an kwarfe malam. Billahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ina tabbatar maka, in dai magana ku shigo mana da ta'addanci ne na iya shege, wala ba ku kare shi.
Kwarai kuwa. Gaskiya ne.
Kun jaraba Zamfara mun gani. Duk wata fitina da ka sani da tsakan da kuka ga ana yi yanzu, ina tabbatar maka tun da aka kaddamar da wannan shari'ar ta ƙarya sunna, duk fitintunun da suka shigo Najeriya, duk gawar da ka gani salar wannan ne, in dai ba ciwon ciki ne ya kashe mutum ba.
Abin bai ma Najeriya daɗi ba.
In dai ba ciwon ciki ya kashe mutum ba.
Kwarai ku.
To sanadiyar wannan shari'ar ƙarye da aka kirkiro, duk inda ka ga ana yawo da bindigu da sauransu, asali daga nan ne ai aka fara tada bam fa.
Gaskiya ne.
Mu fa Najeriya ba a taɓa tada bam ba sai salar su. To ya za mu yadda kuma da wannan abun? Wallahi ba za mu yadda da shi ba.
Gaskiya ne.
Duk inda kuka bullo mun kada ku kusan da wannan, za mu ci gaba da kwarfewa. Ina fata an gane. Allah masu mangaru.
Sun mangaru.
A basu sulun wasa.